Abin da nake nufi shine duk wanda yake jam'iyyar NNPP ba ɗan takara na neman abin da zai sa hannu a jihu ba, ya san yadda muka ɗauko tafiya nan.
Duk wannan taro da kuke a wancan ƙauye, a wancan ƙauye, ku sani ba za mu yi ku ba.
Ba wanda suka amfana a mulkinsa na baya daga masu kaɗan garaya shine yake ƙoƙari yake kawo musu ci gaban a wannan gurin.
A taru yanzu cewar na kudu, cewar mai girma Ibrahim Kyamba, a cusa wa ɗan moɗi ƙuri'a.
Wannan shine ɗanɗano jiran rabon shirin Baki Kan Yanka Wuyar wannan lokaci. Mai sauraron mu, assalamu alaikum. Khabar Aminu Umar Shaji nake maka sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, Farfesa Muhammad Yakubu, ya baiwa jam'iyyar LP tabbacin shirin bayar da duk wasu bayanai da shari'a za ta buƙata daga gurin hukumar kan zaɓen da ta gudanar na watan 2. Shugaban ya bayyana hakan ne ga tawagar lauyoyin jam'iyyar LP guda 60 da suka ziyarce shi bayan shigar da ƙara a madadin ɗan takarar jam'iyyar Peter Obi a zaɓen da aka gudanar na ranar 25 ga watan 2 na wannan shekara. Tun kafin bayyana sakamakon zaɓen ne dai dama jam'iyyar PDP da Labour Party suka yi watsi da yadda zaɓen ya gudana, inda daga bisani suka yi barazanar ɗaukar matakin shari'a kan zaɓen, tun da hukumar ta INEC ta ƙi na'am da buƙatar soke zaɓen da suka shigar tun da farko. Wannan da yana zuwa ne ƙasa da mako guda a gudanar da zaɓen gwamnoni da 'yan majalisar jiha, matakin da ya sanya magoya baya ke matsa kaimin a zaɓi gwanayensu, kamar yadda muka jiyo Sale Yakubu Maina Maji, ɗan jam'iyyar PDP a jihohin Bauchi da Filato, na mai cewa a jihar Jigawa APC yake, tunda wadda jam'iyyar ta tsayar yana da nagarta a matsayin gwamnan gobe a wannan jiha.
Ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC, Malam Umar Namadi, wanda yake takarar gwamna a jihar Jigawa. Abinda zan faɗa a kansa, har ga Allah yana ta takarar gwamnan nan tun tuntuni. Wallahi tallahi ne ban san shi ba ne ma yake takarar gwamna. Abinda yasa na ce maka ban san shi ne yake takarar gwamna ba, ai ni ban san ma ya bar aiki a ma'aikatan Dangote har ya zo ya yi kwamishina a gwamnatin Badaru Abubakar Babura ba, har kuma ya zamo dibiti gwamna. Ni dai alkhairinsa ne wanda na sani, wanda yake aiki a ma'aikatan Dangote, wanda ya shafe mu, mu wanda muke Jos da Bauchi, wanda 'ya'yanmu suke aiki a kamfanin Dangote, irin inda ya dinga daga darajansu da martabansu da son ci gabansu suke faɗansa, ake masa addu'o'i a wancan lokacin. Ban san addu'an ta karɓu har ya dawo dibiti gwamna, har yau kuma zai zama gwamnan jihar Jigawa in Allah ya yarda ba.
Za a iya cewa kai kana jihar Bauchi nan ko Jos, me ya shigar da kai hidiman siyasan da ya shafi jihar Jigawa?
Ai ita alkhairi duk inda take, in kai dan Najeriya ne, kai a duniya ma kana fatan alkhairi ta wanzu a duniya, bare kuma a ƙasanka, bare a makwabtanka, ko a lahira akwai hakkin makwabta. Yau Jigawa idan aka ɗauko wani ruba-ruba ne zai yi takarar nan, wallahi ba zan faɗa ba, amma da yake mutumin kirki ne Allah ya basu. To ina tabbatar muku 'yan Jigawa, ku tabbatar kun zaɓi wannan ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC. Kaga a siyasance ni ɗan jam'iyyar PDP ne a Plateau da Bauchi, amma ba ta jam'iyya ba ce, ƙasan ake so ci gabanta. Yau idan Jigawa aka ce bala'i ya shiga Jigawa ko rashin jin daɗi, to mu fa 'yan jihar Bauchi dole mu naɗa kafan mu muna ganin mu ma za ta zo.
Sale Yakubu Maina Maji kenan, ɗan jam'iyyar PDP daga jihar Bauchi. Har yanzu dai muna jam'iyyar ta PDP, amma a jihar Jigawa, inda daga karamar hukumar Gwaram muka jiyo Adamu Jamsago Giraje ne ke bayyana wa duniya cewa ba za su zaɓi jam'iyyar APC ba a ranar Asabar, bisa dalilan da za ku ji daga bakinsa.
Mu 'yan karamar hukumar Gwaram baki ɗayan mu mun ji an kai yadina da turaman atamfa dan a saye mu. To wannan gwamnatin da ba ta yi mana kwamishina ba shekara 8, sai yanzu ne za ta zo ta ce wai za ta kawo mana yadina dan mu zaɓe ta. To ku sani ba za mu zaɓi ɗan moɗu ba. Ku kuma bayin Allah da kuke yawo da Honorable Yusuf Shiti Galambi, kuke ce ya ce a yi jam'iyyar APC, ba daga bakin Galambi ba ne. Duk wannan taro da kuke a wancan ƙauye, a wancan ƙauye, ku sani ba za mu yi ku ba ranar zaɓe.
Wancan gwamnatin, ina masu mukamai da ake ganin ana tafiya da su a gwamnatin da a baya kake cewa ba ku mukamai?
To a ƙaramar hukumar Gwaram ma Nura, ai ba a ba mu wani mukami na kwamishina ba, amma mu fito mu zuba wa ɗan gado ruwan ƙuri'a kamar ba gobe. Ɗan gado ɗin nan ya san tange, ya san kaɗale, ya san kaɗalen bubuna. Wannan bawan Allah ɗan gado ɗin nan shi ya kamata a fito a yi masa ruwan ƙuri'a kamar ba gobe.
Ka ce ra'ayinka za ka faɗa sai ka soke na wani kenan.
Mu 'yan Gwaram local government wayayyu ne a siyasa. In muka ce muna yin mutum muna yin sa. Ku kuma masu riga da ƙaro muna ja muku kunne. Kar ku Yin taro kuna ce Honorable Yusuf Shiti Galambi shine ya ce a fito a jam'iyyar APC.
Ba shi ba kenan.
Ba shi ya faɗa ma, da mu ba za mu yi ɗan moɗi ba. Mazan mu da matan mu, yaran mu da manyan mu da dattawan mu da ƙananan mu.
Amma wani zai ce akwai 'yan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Gwaram da watakila kake a yawun su kake ci musu albasa.
To a wani gure suke? In suna nan su fito mana. Yanzu da ake ƙoƙarin ma ai akwai tsohuwar APC, akwai sabuwar APC, so suke su ƙwace tsohuwar APC ɗin. Ku 'yan tsohuwar tafiya, an za a ƙwace jam'iyyar APC daga hannunku. Ku kira mu, za mu kawo muku ɗauki.
Adamu Jamsa Gowa Giraje ne kenan na jam'iyyar PDP daga ƙaramar hukumar Gwaram. Idan muka leƙa yankin ƙaramar hukumar Boji kuwa, Fulanin yankin ne ke ci gaba da musayar miyau kan raɗe-raɗin da ke yawon cewa ɗan takarar majalisar jiha kuma ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar ta Boji a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa, wai ya furta cewa baya buƙatar ƙuri'ar Fulani a wannan zaɓe da za a yi na ranar Asabar. Amadu Sale Gantsa ɗan Fulani ɗaya ne daga cikin mutanen da ya ce sun yarda da wancan raɗe-raɗe, kamar da za ku je cikin harshen Fulatanci.
Min ke shugabajo kawtal jonde jam e Boji Local Government. Mi wari mi nani goɗɗo ɗan kanzagin siyasa wari e fewna haala ngoka ka ɗan majalisa wi'i Fulɓe Boji. Ngam hanjum minon bo min jaɓayi, min nani kan non haala. To Allah e ardi yeeso min kollaymo Fulɓe min ngoodi enci, to mo wi mo yiɗa ƙuri'a Fulɓe min kollaymo e woodi waɗoɓe kiishi Fulfulde, yiɓɓe Fulɓe ngaɗa ci gaba. To Allah e ardi yeeso minon bo min ngaɗi niyya e barka Allah e barka Annabijo mo yi'ay matsayi amin ɗum Fulɓe. Ngam ma min nani haala ka wi ka waɗanayi min Pullo pembiraɗo kosam fuu anda cewar lallai o garɗo wolwi min anda ma e siyasa ko e mazaɓa ko kuma o woni ko e toye ma o woni e matsayi Fulɓe mi anda ma toye ma o woni. Ballantana ma har o wara o wi'a o hooci nauyi Fulɓe Boji. Shugabanci Fulɓe Boji mi anda on moye ke hanko. Sabo e majum minon ke shugabanni en Fulɓe Boji anduɓe to lungu da saƙu on ɗon wala anduɗo mo o wari o waɗi ɗan baki da kumfa kawai o gamma o yahi maula mako mbiyana ken buƙata o wari o wi'i Fulɓe Boji kan non haala um pewto minon min pewnayi kan non haala e matsayi Fulfulde min jaɓayi kan non haala kam o wima min kollaymo matsayi amin nyande zaɓe to Allah e ardi yeeso. Fulɓe Boji ngurtoye ƙommu da ƙorƙota ma cuften Sale Magaji e Santurakin Dutse hamɓe ke waɗoɓe kiishi Fulfulde.
Wanda shi ma takwaransa Alhaji Ibrahim Boji cewa yake tabbas ya ji wannan jita-jita da ake yaɗawa. A don haka dukkanin al'ummar Fulanin yankin su haɗa kansu don kaucewa zaɓar wannan ɗan majalisa.
Yo mi nana hanko Sale Baba mo ciwi cewa hanko mo yiɗa Fulɓe, mo ƙawnaki bo Fulfulde, min kam mi yi'i. Saboga e majum nyande Lahadi iri bo nde hande, mo wi'i ka Muhammadu wanda jiwari tawi mi yo min yo Malam Gambo, mo wi'i min hanko fa Sale Baba wi ƙawnaki guri'a Fulɓe. Saboga e majum minon min jogi ɗum ɗon tsari ɗum ɗon, amma mi gayato iya Pullo leydi Boji, ƙaramar hukumar Boji, ga Allah mo haɓana Fulfulde, mo haɓana Fulfulde, to ni mo fembirama ɓiraɗam mo haɓana Fulfulde, ga Allah nyande cuɓal to mo suɓa Sale Baba, mo suɓa PDP.
Alhaji Ibrahim Boji kenan daga jam'iyyar PDP. Bisa abin kada sha'ani irin na siyasa, mun jiyo PRO ƙungiyar Miyetti Allah na ƙaramar hukumar ta Boji na mai musanta cewa babu kamshin gaskiya cikin wannan magana da masu maganar ke yaɗawa, kamar da za ku ji inda ya dosa.
Magana ta Allah, mu kalli wa ya faɗa. Ɗan jam'iyyar PDP dan ya faɗa ya kana kare mutuncin jam'iyyar PDP sa, me ruwan mu da shi, me ma za mu kalle shi? Ƙaramin allaki.
To amma misali, ya za a ce ɗan hamayya ne ya faɗa kuma hakan ya tasirin da za ku zo kuna magana?
Ha to alhamdulillah, mu ne dai ƙungiyar Fulani, ƙungiyar Miyetti Allah. Duk mutumin da ya zai ce wani abu a ƙungiyance ko a fulatance misali, mun sani kowaye zai faɗa, to mun san ɗan jam'iyyar PDP ba jam'iyyar APC ba ne. Kokonto ake yi, siyasar cin zaɓen Sale Baba. Tinubu ya san Boji, Tinubu ya san Boji, ya zo ya ci Boji. Na Kudu yana kona Boji ko yana wuni a Boji, ya zo ya ci Boji. Injiniya Magaji Dawo Aliyu yana kona Boji ko yana wuni a Boji, ya ci Boji. Baltana Sale Baba, ma'aifinsa da babansa da ma'aifinsa da yatumarsa duk suna ƙaramar hukumar Boji, da kawunsa da dangin uwa da dangin uba. Me abun ma mamaki, ai mun ci zaɓe sauran rantsarwa, saboda muna kiran ƴan uwanmu Fulani, wannan abun da aka faɗa ƙarya ne, yaudara ce. Ya za su ci zaɓe kuma ba za su ci zaɓe ba? Ya aka bayan suka kasa cin zaɓe, kuma yanzu za su ci zaɓe? Mi a bandiraɓe Fulɓe, ƙaramar hukumar Boji, min PRO ƙungiyar Miyetti Allah jiha uku kuma, emi gayyato on rande almahisa ngarron mottoɗen Sale Baba wara waɗana on bayani tabbitinon cewa kan ɗon haala en fewre. Kuma Sale Baba ngatten, in Allah yadda ma Sale Baba nyami Boji, mi gayyo onon Fulɓe bandiraɓe am, ngarron kawten. To kawten mu ndenɗinen Sale Baba a matsayin wakiljo meɗen cuura ngan ɗon ga Jigawa a matsayin dokoki, tabbitinan Sale Baba, dokken ɗum ƙuri'a ɓurɗum dokkunoɗen Tinubu, dokken ɗum ƙuri'a ɓurɗum dokkuɗen Magaji Dawo Aliyu, dokken ƙuri'a sosai ɓurɗum dokkuɗen Sabo na Kudu. Saboda ɗume? Saboda en ngoodi elders meɗen tsakani da Allah gari ɗum.
Wanda shi ma Ado na Faruku kan wannan batu ne yake tsokaci da ya fassara a matsayin jita-jita.
An ce mana wai ya ce Fulani ba buƙatar ƙuri'arsu, kuma amma harka ta shari ne, ya za a yi mahaushi da Bafulatani, ai dama tif da taya ne, kuma da Babarbare da shi kowa, inda aka ce maka harkar siyasa, to idan za ka yi shari ka binkita ka ji wannan maganar gaskiya ne, amma ba sai ka ɗauko domin kai kana neman biyan buƙatar ka kanka ka ce za ka zo ka yi bayanin cewa abin da bai yi ba.
To amma ka ci jita-jita ne, kuma gashi ka zo kana ta magana akai.
Ito a magana da ya sa akwai mutumin da mutumin Bebeji sa shi a matsayin su na wakilai su ce Fulani an ce musu ba a buƙatar ƙuri'arsu, ai sai ya ce a'a, wane ya faɗa mun ga gun da aka yi wannan magana, amma ba magana jice-jice ya ɗauko ya ce wai wannan zai zo ya ce wai Sale Baba ya ƙalanci ƙuri'ar Bafulatani. To mu dama Sale Baba dama godawa muka yanzu ne muka haɗa tsintsiya maɗaurin mu ɗaya daga sama har ƙasa, APC sak. Wanda suke ƙoƙari a kan nasa shi Sale Anguwar Maina, sai su yi tunani lokacin da ya yi ciyaman ɗin baya a lokacin PDP, Isa Bello ya sauka ya hau. Abin da yake kamata a Anguwar Maina akwai mangoro, a nan aka yi rumfa, ba wanda suka amfana a mulkinsa na baya daga masu kaɗan garaya, shine yake ƙoƙari yake kawo musu ci gaban a wannan gurin a
ƙaramar. Kar a ce fayar fa ne irin na siyasa, tunda ai a da ba ku faɗa ba.
Abin da yayi mu mun sani dama, ni abin da na sa ba na taɓa su a irin wannan, saboda idan na ji wani nasu ya zo zan zo in maida musu martani. Abin da ya yi wannan a ƙaramar hukumar Buji, yanzu buƙata suke so ba ci gaban Buji ba. Sale Baba a ƙaramar hukumar Buji ya yi mana aikin alheri, akwai masallatan Juma'a, akwai makarantu, akwai ayyukan alkhairi. Na fara gaya maka sai mu ɓata lokacin ma ban gama ba. Amma ci Sale shi Anguwar Maina babu abin da ya yi a ƙaramar hukumar Buji banda masu kaɗan garaya.
Ado na Faruku daga jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Buji kenan. Idan muka sake leƙawa yankin ƙaramar hukumar Gwaram kuwa, ɗan takarar majalisar jiha na Gwaram ta Arewa a inuwar jam'iyyar NRM mai alamar ƙudan zuma ne ya zo wannan fili ɗauke da baje kolin manufofin da ya ƙudurta matuƙar dai an zaɓe shi a wannan zaɓe da ke tafe.
Na farko, empowerment. Empowerment, samarwa da aikin yi ga matasa. Matasanmu da yawa sun yi makarantu, za mu yi ƙoƙari mu ga mun samar musu da aikin yi. Sannan kuma sai ilimi. Ilimi ya zama an yi neglecting nashi, an watsar da shi a Gwaram ta Arewa. Insha Allah za mu inganta ilimi a Gwaram ta Arewa ta hanyar ɗalibai za su yi WAEC da NECO cikin sauƙi insha Allah. Duba da yanda ilimi yanzu ya watse, ɗalibai da ga ɗalibi ya gama makaranta bai yi WAEC ba, iya NECO. To za mu yi amfani da wannan dama wajen biyan masu kaso 75 cikin 100 wajen WAEC domin su ma su samu su yi karatu mai amfani. Bayan ilimi akwai harkar lafiya. Dami samar da harkar lafiya ta yadda za a samu mata su haihu cikin ƙoshin lafiya, sannan kuma su haihu cikin sauƙi, sannan a samar da wasu gidauniyoyi wanda zai sa lafiyar ta zo ga talakawanmu a cikin sauƙi. Sannan kuma muna ƙoƙari insha Allah, in ce Allah ba mu wannan dama, za mu ƙoƙari ganin mun ba mai girma gwamnan da ya samu wannan kujera shawarar samar mana da university a Gwaram ta Arewa. Sannan kuma akwai magana akan ruwan sha, za a samar da ruwan sha mai inganci.
To anya kuwa kana ganin za a kai ga gaci, duba da wannan jam'iyya taku karama ce kuma gashi lokaci ya zo dab da ƙurewa?
Gaci ma an kai, saboda jira nake ranar ƙaddamarwa ta yi, a ƙaddamar da ni a zaɓaɓɓen ɗan majalisar jiha ta Gwaram ta Arewa.
Honorable Idris Reman kenan, ɗan takarar majalisar jiha na Gwaram ta Arewa. Mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Birnin Kudu, yankin da shugaban jam'iyyar NNPP Honorable Mudassir ke cewa babu ƙamshin gaskiya cikin maganar cewa ɗan takararsu na gwamna zai kwatsa wa jam'iyyar APC kafin zaɓen ranar Asabar.
Duk maganar da ka ji ta daga bakin jama'a, in dai ba daidai bace ba, to dama kawai rumors ne kawai.
Amma Bahaushe ya ce kuma in ba rami me yake kawo maganarsa?
Eh, to abin da ya sa na faɗa haka, saboda ai duk maganar da ka ji ta, duk maganar banza da ka ji ta, ai kawai dama jita-jita ce. Saboda mu a matsayin mu jagoran mu Malam Aminu Ibrahim Ringim, a yadda yake mana jawabi kullum shine kan cewar shi babu wata jam'iyya da zai, babu wata jam'iyya, yana nan zama daram a cikin jam'iyyar NNPP, domin shi jam'iyyarsa babu wani abu da ta yi masa. Kowa ya ji wani abu ko an ɓata masa, to babu wannan maganar, yana nan a cikin jam'iyyarsa.
To ai wai da ake ganin da dama cikin 'yan takarar ku sun balle sun koma jam'iyyar APC, ba wannan kamar alama ce da take nuna cewa ga inda baki ya karkata ba?
Eh, to abin da yake faruwa, akwai lokacin da muke dan hayaniya da rigima da Sabo Muhammad na Kudu a kwanakin baya can, da ya zo jam'iyyar mu kan cewar yana so za a yi masa a bashi takara. To daga bisani akwai ciyaman ɗin jam'iyyar mu na NNPP A lokacin kafin na zama shugaban jam'iyya ya bi tafiyar Sabo na Kudu. To daga bisani a nan Allah ya bani wannan shugabanci na zama. To a last week na san sun zo sun yi magana a nan kan cewar shi ciyaman da shi da sakatarensa da sauran jama'a sun bar wannan jam'iyya. To don haka mu ba mu ba ne ba.
Kwada shi ma wanda ke yi wa jam'iyyar takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar ta Birnin Kudu, Injiniya Abdullahi Suleiman Surko, ya ce yana nan kan takararsa ba wai ya sauka ba, duk da wasu cikin jam'iyyar na cewa sun haƙura da takara bayan sun faɗi sun koma APC.
Ba za ka hana wato shazumama bin siga ba, amma daga ƙarshe za ka tsinci gawarsa a cikin sigarin. Abin da nake nufi shine duk wanda yake jam'iyyar NNPP ba ɗan takara na neman abin da zai sa hannu a jihu ba, ya san yadda muka ɗauko tafiya nan. Mun ɗauko tafiya ne domin fitar da al'umma da halin da suke ciki. Kamar ni ba yanda za a ce yanda nake ganin halin matasan ƙaramar hukumar Birnin Kudu da halin da aka jefa su a ciki a bisa raunin shugabanci, a bisa raunin wakilci, zan janye takarata ko kuma zan bar wannan tafiya domin ɗora al'umma turba ta gari. Ba abin da za a bani, ba abin da zan samu. Saboda haka ina kira da al'umma da su mance da wannan abu da ake ta yama ɗiɗi da shi na wane ya fita, na wane ya fita. Tsoro ne, firgita ce daga jam'iyyun da suke ganin cewa ba za su kai labari ba, jam'iyyun da mutane suka yi Allah wade da yadda suke jagoranta su, jam'iyyun da sun karaya, sun raunana. Kuma ina tabbatar maka da cewa ranar Asabar mai zuwa kafin 12 ga watan Allah yadda mun ci zaɓe an gama a jihar Jigawa baki ɗaya.
Wani zai ce fa kamar ganin yadda ake yi wa jam'iyyu guda biyu kallon manya, ma'ana APC da PDP, anya wani ba zai mamakin abin da kake faɗa
ba? Magana ba wanda yake musu kallon manya. Abin da nake nuna maka, duk girman ɗan siyasa, duk girman ɗan takara, duk girman jam'iyya, ƙarshen ta ɗan dangwale. Ɗan dangwale shine yake da wuƙa da nama, shi yake da ruwa da tsaki, shi yake da ta cewa ga duk wata siyasa da take Najeriya. In dai ɗan dangwale ya yarda ya gamsu da tafiyar da jam'iyyar mu take ciki, za su fito, za su dangwala mana, za su zaɓe mu.
Injiniya Abdullahi Sule Surko, ɗan takarar majalisar jiha na jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Birnin Kudu kenan. Idan muka dawo nan ƙaramar hukumar Dutse kuwa, jam'iyyar APC ce ta karɓi magoya bayan jam'iyyar PDP a garin Sabalar ta ƙaramar hukumar Dutsen ƙarƙashin jagorancin Bayero Mai Fulani, kamar yadda Nura Sabalari ke bayyana dalilai.
Da sun fita daga wannan jam'iyya, amma yanzu kuma sun dawo, za a yi tafiyar da su insha Allah. Yawwa, Allah ya yarda. Kuma wannan al'amari na Allah ne. Bayan da za a ce ɗa ya mulka, uba ya zo ya mulke mu, mu mun zama kamar bayi, ba zai yi ba. Insha Allah muna buƙatar ci gaba, ko ba haka ba? In Allah su yarda, Dan Moɗi shine gwamnan gobe. Wannan su rubuta su ajiye. In Allah su yarda, da zarar Allah ya kai mu wannan ranar zaɓe ran Asabar mai zuwa, in Allah su yarda, zarar an fara dangwala ƙuri'a ƙarfe 10:30, in Allah su yarda, Dan Moɗi ya ci zaɓe nan akwatin Sabalari da ma ward gaba ɗaya na Kuɗai. Allah kuma ya kai kowa gidansa lafiya. Wa'annan bayan Allah da muka karɓe su, wa'anda ba mu san adadin su ba, gaskiyar lamari mun ji daɗi, mun yi godiya.
Yayin bikin karɓar ne dai muka jiyo wakilin Bayero Mai Fulanin, Awwal Mai Laida Sabalari, na mai bayyana jin daɗin wannan karuwa da suka samu, har ma da furucin cewa sun gano waɗanda ke yi wa tafiyar APC zagon ƙasa, kamar yadda suka ga a zahiri a zaɓen da ya gabata.
Yau mun karɓi bakin NPDP, Allah ya kai mutum 171 a matsayin jam'iyyar APC mai albarka ƙarƙashin jagorancin Bayara Mai Fulani, wadda ya ba da gudunmuwarsa 100% akan wannan lamari. To da haka nan da ranar Juma'a mai zuwa ina ga za mu samu sama da mutum 350.
Insha Allah.
Insha Allah. To da haka mu abu ne da muke so maza da mata a fito a zaɓi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Sai Dan Moɗi insha Allah.
To da haka insha Allah wannan akwai alƙawarruka dama wanda an sha Allah za a zo a cika mutane al'amuran su da a shiga cikin lamarin su, da kuma mu waɗanda suke ji mana dunduniya jam'iyyar mu ta APC.
Gaskiya.
An yi walƙiya mun gansu. Da haka wai batun magana wai a zo a dinga ci mana dunduniya a jihar a garin Sabalari babu shi.
An yi daidai amma ban da yanzu.
To insha Allah babu wannan, ba za a ƙara yi ba insha Allah. Wannan ina mai bawa jama'a haƙuri da kuma cikin yanayi da ake tunanin kamar ko insha Allah. Don haka
Aure Mai Laida daga jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Dutse kenan. Idan muka koma jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Birnin Kudu kuwa, a Faru Bafarawaru da ne ke miƙa godiya ga Fulanin da suka zaɓi jam'iyyar a baya.
Kamar yadda za ku ji inda ya dosa.
Duk wanda suka ɓata lokacin suka zo suka zaɓi jam'iyyar PDP, Allah ya saka musu da alkhairi, musamman Fulaninmu na masarautar Dutse wanda suka ƙunshi ƙananan hukumomi guda bakwai, wanda suka ɓata lokacin suka zo suka zaɓi jam'iyyar PDP, suka zaɓa mana sanatanmu, suka zaɓa mana rep ɗinmu Ɗan Maliki Birnin Kudu da Boji. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amma ana gani ga sauran zaɓuka da ke tafe da watakila za ku fuskanci ƙalubale kasancewar kujeru guda uku sam.
To ai shi zaɓe yadda ya nuna yanzu ai mutum ake yi, ba wai ita jam'iyya ba. Ita jam'iyyar APC nan, musamman mu Fulani wanda muka fito daga wannan senatorial ɗin nan tamu. Kaga wannan duk wannan dazuzzukan da ake cinye mana, in dai mutum ya kuskura ya ƙara zaɓar jam'iyyar APC, wannan dazuzzukan ma da aka rage mana to sai an ƙarasa su. Musamman emi nodda Fulɓe ɓe senatorial ɗin Dutse, jam'iyyar PDP na haiton wi on kaban jam'iyya ɗum Sule Lamiɗo ɗum waddi lokaci gwamnati maako, enen Fulɓe wala ko en ngi'aayi. Ɗum moƴƴinani en burti, ɗum moƴƴinani en ladduɗe, musamman emi nodda on Fulɓe ɓe masarautar Haɗeja, musamman mi nodda on Fulɓe masarautar Ringim, masarautar Kazaure, masarautar Dutse, ngaron cutten Mustapha Sule Lamiɗo Santurakin Dutse, cutten mo jam'iyyar PDP.
A fara Bafarawa Ruda daga jam'iyyar PDP kenan. Kuda shi ma Sale Wada Ɗan Fulani kan wannan magana ta jam'iyyar PDP ne yake nasa tsokaci, musamman kan wata jita-jita ko kuma yaudara kamar yadda ya faɗa da mabiya jam'iyya mai mulki ke yaɗawa.
Ana ɗan yawo da yaudara da zamba cikin aminci na ɗaukan sunayen wasu mutane waɗanda sun dace da ba su dace ba, ana ta musu ƙarya da yaudara, za a zo a tafi da wannan harkar ta wannan gwamnati ta kamar yadda suke tafiya a gwamnatin su ta APC. To amma ni abin da nake kallo shine ba fa magana tallafin Buhari ba, shi ma kansa Baba Buhari idan Allah ya kai mu 29 May shi ma zai bar gwamnatin, wata gwamnati ce za ta zo.
Amma sun yi irin tallafin da ake ta magana cewa za a
Ya kamata ka sani duk sanda aka ce ɗaki ya tashi ba za ka nemi ragaya ba, ba maganar tallafin ake ba, shi ma ya ba da tallafin 29 May in Allah ya kai mu.
Amma gwamnati ce kuma ake ganin cewa wanda ya samu nasara ya ba tabbacin zai ci.
Ya kamata ka fahimci abin da wanda ya samu nasara ko kuma wanda ake zatawa nasara ya samu nasara, shi ma kansa ya ce wannan policy din ba tsari ne wanda za dan Matukar kuka yadda da wannan yaudarar, to kun yadda da daren da ba ku san sanda gari zai waye muku ba, lokacin su ya zo na tafiya, sai dai mu jira Allah ya kawo mana wata gwamnatin wacce za ta dora mana abubuwan da zai ciyar da Najeriya
Kai na ya gaya ma. gaba. Kar fa a ce yarfa ne, watakila kun ga yadda suke samun goyon baya daga jam'iyyu daban-daban, musamman ma waɗanda ake ganin cewar karansu bai kai tsaiko ba.
Su waye karansu bai kai tsaiko ba? Ai su ne.
Kana yana ake ta karɓar tsoffin 'yan takarkaru.
Su wanne ɗan takarar aka karɓa?
Watakila ɗan Fulanin baya bibiya kenan.
Ni dai ai duk bibiyar da nake, duk wani mutum almuhimmi wanda ya san Jigawa ce a zuciyarsa, wanda yake kishin jihar Jigawa, na tabbata yana jam'iyyar PDP.
Sale Wada Ɗan Fulani daga jam'iyyar PDP kenan. Shi kuwa Hamza Ismail mai lakabin Kawu Burtulan ya zo wannan fili ne don yi wa gwamna godiya dangane da wasu kalamai da ya yi wa warwara da jita-jitar da ya ce ana yaɗawa.
Godiya ta ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Jigawa bisa wani yunkuri da ya a wannan karama hukuma tamu ta Dutse na tara matasa a Gamma House domin wayar musu da kai akan irin abubuwa da wasu zantuttuka da ake yada a kansu a social media a matsayin ko in ce ana so a ɓata sunan ɗan takarar mu Malam Umar Namadi, wanda wannan abu mai girma gwamna ya tabbatar da al'umma da suke karamar hukumar Dutse ba gaskiya ba ne. Mai girma gwamna ya tabbatar musu wannan magana da ake magana ce ta kanzon kurege. Saboda haka mai girma gwamna muna maka godiya, muna sane da irin gudunmuwa da a karamar hukumar Dutse ta samu a lokacin ka.
Ko kalubale ne da kuka samu za ku cike?
Babu magana kalubale, mun tabbatar yanzu jam'iyyar APC an kafa ta a inda ya dace, kuma da yardar Allah Malam Umar Namadi insha Allah rana ita yau yanzu yana nan a matsayin wanda ya ci gwamnan jihar Jigawa, wanda da wannan nake son ƙara kira ga 'yan karamar hukumar Dutse, ya kamata mu haɗe kanmu, wannan senatorial din ana nema a baro mu a baya.
Yanzu kun shirya kawo ƙwararrun da ake gana a baya kun rasa?
Wannan gaskiya ne, domin wanda yanzu al'umma jira suke kawai ranar zaɓe su fito su zuba Malam Umar ƙuri'a babu adadi, tare da ɗan takarar ɗan majalisar Honorable Tasi'u Soja, wanda Honorable Tasi'u Soja kowa ya san alkhairinsa a ƙaramar hukumar Dutse.
Kawu Burtulan na jam'iyyar APC kenan. Mu ji ga kalaman Muhammadu Kura na jam'iyyar APC da ya ce shi ma ɗauke yake da wani saƙo na musamman kan abin da ya shafi zaɓen da ke tafe, kamar da za ku ji daga bakinsa.
A taru yanzu cewar na kudu, cewar mai girma Ibrahim Kyamba, a cusa wa Ɗan Moɗi ƙuri'a wacce za ta fi linkin baya. Na zo nake tabbatarwa ƙasar nan, idan an cusa Ɗan Moɗi, a zo a cusa wa mai girma ɗan majalisar mu na Kyawa Maliya Maliya ikon Allah, a dawo Dutse a cusa wa wannan Tasi'u Soja, shi ne magajin Tijjani a jihar Jigawa, wanda shi kinnan Tasi'u Soja ɗan majalisa ne wanda a yanzu sabo ne rangadadon Allah da sai ya yi A koma Kyawa a cusa wannan Maliya, Maliya ɗan albarka ne. Saboda haka akwai 'yan majalisar mu wannan na duk jihar Jigawa, in Allah da sai Allah ba su sun ci zaɓe a jam'iyyar mu ta APC. Kuma nake daɗa da maimaita siyasar mu ta APC, duk masu cewa ba Ɗan Moɗi ba ƙarya suke, in Allah da hi Ɗan Moɗi.
Su ma fatan da suke kenan fa sauran jam'iyyu.
Yau ai fatan da suke yi, ai sun yi wani yan karafutana karafutana nan, mu suna cewa wai guyo mu ta sai. To mu yanzu a siyasar APC, billahi lazi, in dai su mai girma Sanata Musa Makama Kyawa iyanan, mai girma Nasir na Abarka jigo a jam'iyyar APC, wannan yanzu Kyawa ɗin nan gaba ɗaya babu sauran yan PDP. Mu da Dutse da Kyawa, a cusa Maliya ƙuri'a, a cusa wa Tasu Soja ƙuri'a.
Muhammadu Kura kenan daga jam'iyyar APC. A madadin dukkanin abokan aiki, Basiru Ibrahim Garu, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Ayuba Aminu Dutse. Tuni da na gabatar, Muhammad Aminu Umar Shuwajo, nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan Rediyon Freedom, muryar jama'a.